Dandalin siyasar yanar gizo.
Hausawa suka ce komai da lokacinsa, kuma tabbas duk abin da ya farko zai yi ƙarshe. O, kamar ba jiya al'ummar Najeriya suka dinga murnar Baba Buhari ya ci zaɓe ba. Allah mai iko, gashi Buhari har ya shekara 8 a mulki zai sauka ya bamu wani. Alhaji Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shine sabon shugaban ƙasar Najeriya. Wannan bidiyon da kuke gani yau 29 ga watan 5 shekara ta 2023 ita ce ranar rantsar da sabon shugaban ƙasar. Bayan an rantsar da sabon shugaban ƙasar Najeriya kenan, wato Alhaji Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, kafin a karkare taron rantsuwar ya yi jawabai masu matuƙar ɗaukar hankali, kuma a cikin jawaban nashi ne har ya yi wani jawabi da ya tashi hankalin duk wani talaka a Najeriya. Yana cewa da yiwuwar zai janye tallafin man fetur domin karkata wajen yin wasu muhimman ayyuka a ƙasar ta Najeriya. Jawabin na mai girma zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya ya janyo cece-kuce ga ɗimbin al'umma ƙasar ta Najeriya. Abin ya yi matuƙar girgiza al'umma sosai, inda daga yin wannan jawabi 'yan kasuwan man fetur har sun koma da lita 350, wasu kuma 400. Masu kallon mu da sauraron mu, ga tambaya guda ɗaya. Ko a ganin ku laifin waye? Bola Ahmed Tinubu ne da laifi ko 'yan kasuwanmu? Tunda shi dai cewa yi da yiwuwar ya janye tallafi, ba cewa iya janye tallafi ba. To Allah dai ya sa mu dace, Allah kuma ya zaɓa mana da abin da ya fi alkhairi. Ismail Hamza Ismail da na shirya wannan shiri nake muku fatan alkhairi, Allah kuma ya sa mu gama da duniya lafiya. Sai wani makon idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin na dandalin siyasar yanar gizo.